Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Haɗi da danna like, sharing da kuma comment. Mun gode.
Ya aka da sai na Abubakar da ɗansa Abdurrahman. Abdurrahman ya ce, ya Ababakar, ya baba, kafin na musulunta a Badar ina ganin ka, sai na kewaya kai ce wallahi da ni na ganka sai na kashe ka.
Ina ma, ina ma.
Da ni sai na kashe ka akan ƙaunar manzan Allah. In kare kana son Allah, kana son babanka fiye da manzan Allah, na rantse da Allah kafiri mushriki dan iska. Me yasa? Ka ga dai daga son Allah da Annabi sai wa? Sai iyaye. Ba wani malamin ka da yafi babanka, ba wani shehun ka da yafi babanka, ba wani iyaye a gaba suke. Inda zaka kwana bautar iyayenka, ko kwana bautar shehun ka, ka hana iyayenka, sai Allah ya ci ubanka yau mulkiya. Me yasa? Yana daga wanda suke tabbata a wutar jahannama, wanda suke tsallake umarnin iyayensu. Haka ne? To don haka wannan lura ce da haƙƙi ne, faradu da aini ne, ba faradu da kifaya ba ne. Dole kowa ya tashi ya kare haƙƙin Muhammadu Rasulullah. Haka kuma malamai dole su yi. Ba wani batun aƙida nan, ba wani aƙida, tunda ba wata aƙida a cikin kalmar la ilaha illallah, babu aƙida a cikin sallah, babu aƙida a azumi, babu aƙida a zakka, babu aƙida a haji. Ka isa ka ce babu annabi a wa'annan? Ko ba haka ba ne? In an kauda aƙidun gaba ɗaya, ba za a bi manzon Allah ba kenan? Annabi ba zai ma rana ba sai da aƙida. Ita aƙida mai rana tabbata kare Muhammadu Rasulullahi ba, ba ta da wani rana. In tana rana wacce ce? Ko ba bai muku daɗe ba, oho, wallahi sai na gaya muku gaskiya. Duk mutumin da zai zama cewa aƙidarsa ba wajen annabi za ta kai shi ba, wallahi tallahi ba ta da rana. Don duk wanda kake tsammani da girma zato ne. Idan ba zato ba ne, ina ayar, ina hadisin, ina aka nuna? Ni annabi na zato ne? Tajidunahu maktuba inda maktuba inda fi tawrat wal injili, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, dhalika masaluhum fit tawrat wa masaluhum fil injili. Ga su kuma a Qur'ani, ga su da hadisi, ga su a bakin Allah, ga su da azumin mala'iku, ga su bakin annabawa, ga su bakin manzanni, ga su bakin ulul azmi, ga su kuma ko ina nunawa yake shi ɗaya ne tak. Ka bar wani tsibiri ne ka ga annabi, ka ji wani tsibiri ba annabi? Ko ramin tururuwa da Muhammadu Rasulullahi ka ji? Idan ka ja babu shi, babu. Za ka ba wani batun malami ce wai wane ya faɗa, ƙarya kake malam. Ka gaya wa kowa ka fita. Sai ka faɗa, sai an ji ka faɗa, kai barra'antu ba ka ciki. In ba haka ba wallahi ka shiga uku wajen Allah. Kai ka san ka ci a baka ci abinci, ka san ka fito ka nemi na cefane, amma baka san ka kare mutuncin Muhammadu Rasulullahi ba, na amfanin ka? Haka masu mulki tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan mai unguwa, haƙƙinsu ne dole su kare mutuncin Muhammadu Rasulullah. In ba haka ba, me ya amfanin mulkin nasu? Ba yaran annabi ba ne? Ba yaran annabi ba ne? Ba yaran annabi ba ne? To me ya amfanin ba su kare mai gida ba Muhammadu Rasulullah? Farabul aini ne. Da haka Ubangiji maza Allah, fasda bima tumar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka al mustahzi'in. Fasda bima tumar, ya Rasulullah, tashi ka bayyana abin da aka aiko ka shi. Wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai gabarin mushrikai.
Allah ya saka ma da.
Inna ni Ubangiji kafaynaka al mustahzi'in, duk wani mara kunya in ya taso na isar maka da shi. Mara kunya su waye? Su biyar ne fa aka yi wannan ayar ta gama duk wani tsagera daga ran da Allah ya halitta duniya har ƙarshen ta. Abu Lahab yana ciki, yana cikin ayar. Ai ka gan shi dan uwan annabi ne, amma tun da yayi azamar wulaƙanta manzon Allah, man Ubangiji ya keta shi, ya tsine masa, ya saukar da aya a kansa, ya wulaƙanta shi tun a duniya. Sannan waɗanda suka ba da suka juya baya suka la'ance shi, ba su musulunta ba, Allah ya musu kara ice na cikin kuɗin sun zo ga inda zan saka su, zan dawo. Shi da i wannan tsinuwar, wanda ya fara aibata shi Abu Talib ne. Dutsen zuriyar Abu Talib ahlul bait ne. Waye to ba ciki ba?
Babu.
Ala Aqil ne ko ala Jafar ko ala Abbas din ne ko ala Ali ne ba ahlul bait ba?
Na.
Kuma Allah ya masa sassaucin da yake wa bayi na ƙarfi. Na'am. Abu Lahab, Banu Abdul Shams suka la'ance shi bisa abin da suka yi. Banu Muttalib Suka la'ance shi bisa abin da suke yi. Naufalu ya la'ance shi bisa abin da yake yi. Ana zuwa da aya ta zawul qurba, sai Ubangiji ya shigar da wa'annan. Me yasa? Sun kyari mutumin da ya aibata Muhammadur Rasulullah. Allah ina ƙaunar su.
Alhamdulillah.
Ba a maganar musulunci su ba, kawai sun kyari wanda iki manzan Allah, wanda iki kyari manzan Allah sun ki shi. Allah ya including din su a cikin zawul qurba. Zawul qurba da ya tashi izama cikakken ɗan giya, ya kiya je Badar dan ya san a can za a yi layyar da shi. Ya tsaya kuma Allah ya sako da karzuwa i mutuwar wulakanci. Me yasa? Inna kafainakal mustahzi'in. Ina Asi dan Wa'ilu? Ai yana cikin su. A ƙarshe ɗan da ya haifa Amru bin al-As ya koma wajen manzon Allah, shi kuma i mutu mushi. Kuma Allah yanke darajarsa, ya yanke nasabarsa, ya yanke tsiransa, har abada ba ka jin wasu zuriyarsa. Haka wani ɗan Mugira, baban Khalid bin Walid, aka ɗauka ɗan aka ba annabi kyauta, shi kuma ya cikawar munafinci, har Allah yi masa alkawari sa'urhiquhu sa'uda, sai dai man matattakalar azaba. Akwai bin Abdul Yagus, akwai bin Muttalib, akwai bin Al-Aswad, duk gasu nan duk a wulakantar suka mutu. Me yasa? Sun taɓa manzan Allah. Allah yana jin haushi, Allah yana tarewa Muhammadun Rasulullah. Ya aka da sarkin Kisra, ya aka da kuma Kaisar. Ma'aiki fa rubuta wasiƙa yayi ya tura Kaisar, sai ya miƙe ya karɓi takardar, ya gode, ya yaba abin da yake ciki, har ya tukuici ga ɗan aike, ya ce zai duba ikawo. Da aka ce manzan Allah ya girma takardar taka, ya kuma ba da tukuici, ya ce yana nan akan mulkinsa, mulkin zai zama gadajje har dindindin ba dindindin, har yau ku ga mulkinsa na gado ne har yau. Shi ko Kisra ya miƙe ya yayyaga takardar, ya umarni da sharri akai. A ga manzon Allah ya kai kita ga abin da Kisra yayi, ya ce ya yaga annabi, ce ya yaga mulkinsa, ya toshe ƙarshensa, ya toshe duk zuriyarsa. Yau kana jin su ne? Kuma a lokacin ya mutu mutuwar kafirci, ɗansa iyan kashin rago. Me yayi? Ya faɗi baƙar magana akan Muhammadin Rasulullah, ya faɗi baƙar magana akan sai na Rasulullah. Wannan baƙar magana ta hana Allah ya ƙyale shi, ta hana tuni. Haka lokacin da Imma bin Mu'id ko kuma Asi dan Wa'ilu, lokacin da Alƙasim ya koma ɗan manzan Allah, suke cewa ai mun gaya muku sai na Rasulullah sallama mai guntun baya ne, ba zai yi zuriya tabbatacciya ba. Wannan faisa Allah sai da irantse ya ce ni ne zan baka Kausar.
Alhamdulillah.
Inna ina kal kausar, na baka alkausar jam'u takasir, na baka baiwa da yawa dindim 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 ɗaya, ko na baka ya mai yawan zuriya daga nan har yau mutanadi sai ya da faɗi matu zahara, ko na baka mawankin masu zunubi kogin tafkin alkausara. Ana rarrashin mai gida Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai fasalli rabbika wanhar, share ya Rasulullah, isallaka ka shalayyarka, ko tafsiri sai na Ali, isallaka kana mai yin kabarinka, inna shani aka ta mai aibata ka, har ya ce ga wani laifin ka, huwal abtar, shine mai yankakken baya, yankan na yanke ma bayansa, dukkanin sun yanku, dukkanin sun yanku, dukkanin sun yanku, dukkanin sun yanku. Wa ake ji a ciki? Babu. Sai ba ce kuma zan cika duniya babu sasan zaka da ba za ka ji zuriyarka ba. Sai ba shi Kausar ɗin sai da faɗi mata Zahara. Ko ina kai ji kake ƴaƴanta, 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 ga sunan ta ko ina. Kuma ya kan da gidan ba a ƙarya da nasabarta. In kai ƙarya nasabarta ɗan wuta ne kai, ba ka da wani kanke kanke, ba ka da wani kanke kanke. Asalin man kazzaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wani ne ikon liya an ki an yi saboda munin halinsa da munin siffarsa an hana shi aure. Ya kwalliya ya je wata kabila ya ce musu manzan Allah ne ya aiko shi. Annabi ya ce ina fada suka yi masauki, aka tara maka kaya da kuɗi da komai, ya ce ku ba, ya ce kuma ku bani mata. Aka yi layi da matan gari wacce dukkan ke so zaɓe. Aka aika aka tambayi manzan Allah, nabi ya ce ban aiko kowa ba, Ban aiko kowa ba, ni annabin Allah ba a yi min ƙarya. Wanda yi min ƙarya ya tanadi masaukinsa a wutar jahannam. Shine asalin hadisi, shine asalin hadisi. Dan haka gidan Sayyida Fatima ba a shiga, an baka ciki soyayya ta ishe haka yake aiko. Na'am, mu dawo maganar mu. Ka ji wa'annan inda suka ringa cin azaba saboda me? Saboda me? Saboda taba Muhammadin Rasulullah. Ai ba su ji wanda labarin wanda ba sai na Ali yayi magana ba ne ya kare ta sai na Ali. Sai na Ali kalle ce in ni ne da gaskiya kai da ƙarya, Allah ya makantar da kai. Bai tashi gurin bai makanci. Balle Sayyidina Ali kenan, ƙani ne ba ma a ci a nan ba za a ci annabuwa ba, kaman bawa ne, annabi ne ubangidansa.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Haɗi da danna like, sharing da kuma comment.